Kai Ba'are ne, kai Gurmaɗa ne, wannan damben da za a yi ₦500,000, shin kana ra'ayin Garkuwa ya samu nasara ko kuma a'a, Autan Mamman ake son ya samu nasara? Sannan damben Alasan Shagon Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda na 200,000 da shi da Bahagon Mai Takwasara, shin kana son Bahagon Mai Takwasara ya samu nasara ko kuma a'a, Alasan Ogan Boye kake son ya samu nasara? To mu haɗu da ku zuwa anjima. Shekarun shi na gidan dambe sun girme na Autan Mamman, saboda Autan Mamman, ko da Autan Mamman ya taso yana ɗan bige-bige ne. Bahagon Yar Mage, wani zai ce Bahagon Yar Mage, wani Bahagon Yar Mage kenan, saboda Bahagon Yar Mage ba ɗaya ba ne. Wani zai cewa ga ɗaya na jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya, masoyanmu masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da wani, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke malakabi da suna tari tambaya mabuɗin ilimi. Shiri ne wanda muke ɗauko zaratan 'yan dambe mu tattauna da su domin mu ji ƙalubale irin wanda suke fuskanta na yau da kullum. Sannan muke ɗaukan matasan 'yan dambe masu tasowa, su ma mu tattauna da su domin mu ji irin ƙalubalen da suke fuskanta na yau da kullum a fannin wasa. Sannan muke garzayawa ga masu ruwa da tsaki a harkar dambe, su ne ƙungiyoyin dambe, sannan mu tattauna da su mu ji ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe. Sannan supporter, 'yan kallo, su ma sun zama masu ruwa da tsaki a harkar dambe, su ma mukan gayyato su domin mu ji irin ƙalubalen da suke fuskanta a kallon damben da suke yi dai da sauransu. Wannan shiri ne wanda yake baiwa kowa daman faɗin albarkacin bakin shi. Supporter ya tura saƙo inda yake son ya je, mai gidan dambe ya tura saƙo inda yake son ya je, sannan ɗan dambe ya tura saƙo inda yake son ya je. Matuƙar ba zagi, ba cin mutunci, ba cin zarafi. Da farko, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas, daga nan garin Ogere nake gabatar muku da wannan shiri. A yau za mu tattauna akan a wasan da ya gabata a baya, inda gaba ta yawa, inda gaba ta fi ƙarfi, inda idan Allah ya yarda a yau Asabar, ina jin a inda rana ta daidai da 11 ga watan 4 shekara ta 2026, ina jin Garkuwan Cindo, sarkin dambe, tsohon sarkin dambe, da ainihin Autan Mamman Masheƙi. Bayan wancan damben da aka yi na cikin bukukuwan sallah, ina jin a baya na yi bayani akan dambensu da suka buga a cikin jihar Kano, inda a wannan damben da aka yi Allah bai kawo kisa ba, duk da wasu na cewa Autan Mamman ai ya buge Garkuwa ba a zagaya ba, yadda jamawa ke faɗi, suna cewa su kisa ne a wurinsu. A wasu suke cewa kuma ya yi kisa amma ya ɓata kisa ne. To yau Asabar rana za ta maimaita kanta. Yau za su sake buga dambe na ₦500,000 tsakanin shi Garkuwan Cindo, tsohon sarkin dambe, da ainihin Autan Mamman Masheƙi. Ina jin abinda wannan dambe yake nufi, ana son sai an fitar da gwani, tunda ana ganin kamar shi Garkuwan Cindo ya riga tsaya kafafun shi kuma ya nuna zai iyawa. Kuma shi Garkuwan Cindo, duk da ana ganin kamar ya ci zamani ne, sannan ya dawo yana cin zamanin yara na ƙasa gare shi. Duk da duk wanda ya san tarihin damben su da Autan Mamman, kowa san da cewa Autan Mamman ba sa ɗin damben shi bane, ya shekarun shi na gidan dambe sun girme na Autan Mamman. Saboda Autan Mamman, ko da Autan Mamman ya taso yana ɗan bige-bige ne, Garkuwa ana iya cewa lokacin nan duk yana cikin zamani ne, ko kuma a ce ya ma zamani har ya ɗan ya yi hawa ya yi gangara. To har yanzu dai shi Garkuwan Cindo yana ganin yana iyawa.
Inda yake ganin duk wani ɗan bana bakwai Garkuwan Cindo zai zo ya bige shi domin me? Domin yana ganin shi ma kamar ɗan bana bakwai ne. Kasancewar nausawa ne a faɗi, yana nausawa a faɗi. Sannan abu na gaba, cin duka ne, yana ganin yana cin duka. Shi kuma Autan Mamman yana ganin cewa wannan iska mai busa yanzu ai ba a yi wani ba a gaban shi wanda zai zo ya tada mai yatsa. To bayan dai wancan damben da aka yi a kwanan baya na cikin bukukuwan sallah, inda duk wanda ya kalli damben nan dole dole ya tausaya musu, dole ka tausaya ma Garkuwan Cindo a wannan damben da aka yi. Sannan shi ma Autan Mamman dole ka tausaya mai, duba da irin yadda ka ga sun yi jina-jina bayan an yi damben nan gari washe gari za ka ga Garkuwa ya fito. Idan ka ga fuskar Garkuwa za ka gan shi ta yi wani kukumburewa gaba ɗaya, duk duka Autan Mamman ya kukumbura ta da sauransu. Shi ma Autan Mamman ya kadi fuskan shi za ka ga gaba ɗaya duk ya yi wani kukumburewa da sauransu, duk dukan Garkuwan Cindo ne da sauransu. To damben ya sake haɗawa, damben ya haɗa, inda yau Asabar ina jin za su buga damben naira 500,000 da shi da Autan Mamman, wanda yake wannan damben fa sai an tashi. Na san Gurmaɗa da yawansu wasu za su yi tunanin cewa za su kama Autan Mamman, duk da ban ji ta bakin su ba dai. Sannan shi ma Garkuwa, shi ma Autan Mamman yana tunanin a wannan karnin, tunda Garkuwa riga tsallake wancan karnin, a wannan karnin shi ma yana tunanin sai ya tsallaka Autan Mamman. To idan ya riga tsallaka Autan Mamman, ya tarihin kisoshinsu? Kisoshinsu yana jin idan Allah ya bashi nasara ya tsallaka Autan Mamman, zai kasance kisoshinsu ana 4-2. Idan kuma Allah ya ba Garkuwa tsallaka Autan Mamman, to ana 3-3. Tun da Garkuwa shi yawa Autan Mamman kisa biyu, Autan Mamman yawa Garkuwan Cindo kisa biyu, kisa uku. Wannan wasan na yau wanda za a buga a yau ranar Asabar, sai an tashi, ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Idan kai Gurmaɗa ne, kana farin ciki, kana murna son Garkuwan Cindo ya samu nasara akan Autan Mamman, to ka rubuta mana a comment. Idan kuma kai Bajamushe ne, kana son rana ta ƙara maimaita kanta, to ka sa mana a comment. Amma dai wannan wasan da za a buga a jihar Kano a gidan Mamman Bashar Ɗanliti, Sabon Gari, to wasan sai an tashi. Wasa ne mai haɗari wanda yake idan za a ji ire-iren shawarwarin da za a ba su, za mu ce gaskiya ba du akai-akai ya kamata a ce ana yin wannan wasan ba, saboda wasa ne mai ɗaukar hankalin duniya, wanda ana ganin kamar wasa ne wanda ma idan dai suna yi ne suna samun rauni over da sauransu. Kusan za ka iya cewa Garkuwa bai cika yin dambe ba ya samu raunuka irin damben da zai yi da shi Autan Mamman. Shi ma Autan Mamman bai cika buga dambe wanda zai samu raunuka ba, inda duba da cewa Autan Mamman yana yin dambe za ka ga yana taka ɗan tsawon lokaci, ba zai bari duka ya kai gare shi ba. To duk wannan duk bai hana a dukan Garkuwa ya kai gare shi ba, kuma har yana mai raunuka. Bari mu koma ɓangaren wasan, da yake wasan ba ɗaya za a yi ba. Sannan za a nafsa wani wasa wanda za a buga tsakanin duka damben da za a buga, dambe ne na naira 700,000 wanda za a buga a gidan Mamman Bashar Ɗanliti a jihar Kano, inda za a buga dambe tsakanin shi Bahagon Mai Takwasara, wanda aka yi sani da Baƙin Kare na Bayan Dogo. Shi zai buga damben naira 200,000 da shi da Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, wanda shike duk a jihar Kano za a yi wannan wasan. Inda in ba ku manta ba, wasan Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da shi a Bahagon Mai Takwasara wasa ne shi ma wanda yakan sosa zuciyar 'yan kallo, duba da duk wani irin kashe-kashen da ake ganin Alasan yana yi. Alasan yana bige-bige, yana tsallake-tsallake da sauransu. Ana iya cewa Gurmaɗa gaba ɗaya ya kusa kulle ƙofa a ɓangaren Gurmaɗa. Ya yi bige-bige over da sauransu, amma bai saba bige Bahagon Mai Takwasara ba. Ya bige Mai Takwasara, ya bige wa, ya bige duk wani matashi wanda yake tasowa ɓangaren Gurmaɗa. Za a iya cewa Ogan Ɓoye Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ya tsallaka shi. To amma Allah ya kiyaye Bahagon Mai Takwasara bai kawai tarihi akan Bahagon Mai Takwasara ba, inda ina jin in ban manta ba, kamar ina jin kisan da tsakaninsu da shi da Bahagon Mai Takwasara kusan 2-0 ake, 2-0 ake, inda yana jin gaba ɗaya ba a Bahagon Mai Takwasara Allah ya ɗora shi akan Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Ina jin in ba manta ba, kamar kisa 2-0 mai kuma duk cikin kamar ina jin a jihar Katsina ne ɗayan dai kisan da aka fara yi, ina jin a jihar Katsina ne, ko an maimaita shi a jihar Katsina ne, ko kuma a ina ne aka yi kisan nan. Na dai san cewa biyu da kamar da 2-0 ake, ko kuma 2-1, 0-1 ake. To yau za a maimaita wannan wasan, amma su wasan su ana ganin kamar meye meye gaban ba tafi zafi ba, inda ana ganin Alasan bai cika tura ma a Bahagon Mai Takwasara saƙon habaici ba. Bahagon Mai Takwasara bai cika tura ma Alasan saƙon habaici ba. To ana ganin gabas ita gabas ba mai zafi ba ce sosai, duk da shi Alasan ana ganin cewa Bahagon Mai Takwasara dan ya ce ya bige kisa biyu, shi kuma yawa mai gida ne kusan kisa uku ko kisa huɗu. Yana ganin kamar duk wani haushi da ya kamata a ce ya jiya, ya kamata a ce ko da zai ji haushi, in ya tuna abin da an kai mai da abin da ya yi, to bai kamata ya ji haushi ba. To wasan shi ma dai za a maimaitawa. A wannan wasan da za a maimaitawa, kai ba Gurmaɗe ne, wa kake son ya nasara? Idan kana son Gurmaɗe su yi kisa, to ka rubuta mana off Bahagon Mai Takwasara. Idan kuma kana son Alasan ya yi nasara, kai ba jami ne, to ka rubuta mana off Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. Sannan a can a baya, kamar yadda na faɗi, idan kana son Alasan Autan Mamman ya nasara, ka rubuta mana off Bahagon Mai Takwasara. Sannan idan kai ba Gurmaɗe ne, kana son Garkuwan Cindo yake kake son ya nasara, ka rubuta mana off Sarkin Dambe Garkuwan Cindo. A wannan wasan dai muna fatan Ubangiji Allah mai kowa mai komai ya kaddari a tashi lafiya. Wasa ne mai haɗari, wasa ne wanda yake sai an tashi, inda ba a san yadda za a kai ƙarshe ba. To, ya kuke gani, ya kuke ganin me zai faru a wannan wasan? A wasan Autan Mamman da Garkuwan Cindo, shin kuna ganin Garkuwa zai iya kawo Autan Mamman, ko kuma Autan Mamman zai iya kawo Garkuwa? A nan ma ku samu na a comment. Ko kuma kuna ganin wasa na biyu da za a yi, Alasan yana iya kawo Bahagon Mai Takwasara, ko kuma Bahagon Mai Takwasara yana iya kawo Alasan? A wannan wasan da za a yi, wasa ne na zaratan 'yan wasa wanda yake ba a san yadda za a yi ba sai yadda ta kaya.
Sannan idan mun dawo nan gida Ogere, a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, a nan ma akwai dambe mai zafi wanda yake a jiya ma an haɗa wasan dai wanda ba a samu yi ba, wanda ina jin ina sa ran a nan yau za a yi shi, inda shi Wuta Wuta Bahagon Aliyaro zai buga dambe tsakani ne da shi da Gurgun Bahagon Bala na ɓangaren kudu, wanda ina jin a shekaran jiya ma an yi wasan, ya biya 'yan kallo, ya nishaɗantar da 'yan kallo da sauransu. Inda a jiya ma wasan jiya ne duk masu bibiyar mu za su ga wasan jiya an yi shi da Biyun Sama'ila da ainihin a Bahagon Tabara, inda wasa ne wanda ake ga kusan Bahagon Tabara ya tsallaka shi Bahagon Biyun Sama'ila kusan su biyu ko su biyu dai a nan gidan, inda a jiya Allah ya bashi nasara. Duk abin da yake yi yau da gobe, wata rana dole a samu nasara a kanka. Jiya sai ga nasara Allah ya ba shi ainihin Bahagon Biyun Sama'ila, ya tsallaka Bahagon Tabara, inda kai tsaye sai ga Bahagon Tabara ya tashi yana mamakin faɗuwan shi. Dambe kuma dama dambe ta gada haka, yaro yana iya bige babba, babba ma yana iya bige yaro da sauransu. Sannan akwai wani ɗan tashi wanda yake ya riga ya riƙe gidan. Za ku ce min waye? Bahagon Yar Mage. Wani zai ce Bahagon Yar Mage, wani Bahagon Yar Mage kenan, saboda Bahagon Yar Mage ba ɗaya ba ne. Wani zai cewa ga ɗaya na jihar Katsina, wancan na jihar Katsina shine ƙarami, sannan bai kai yaƙin wannan ba. Wannan bahagon da yake a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere shine babban, dan shi wannan ko da kowa yana yi, tunda abokin shagon Jirgi ne, Jirgi Bahago, sannan abokin damben Bahagon Yalo Ɗan Suru ne, sannan yana yi da Autan Kwalabe, yana yi da Bahagon Dala. Shi wannan babban kusan duk waɗanda Yar Mage yake dambe da su yana dambe da su, saboda gwani ne, ya riga ya gawurta da sauransu a ɓangaren kudu kenan. Shi ma ɗan Yalo Autan Sakiro, shi ma kai ne ina jin dambe ne da Wuta Wuta. Ina jin in dai har Allah ya sa dambe a Wuta Wuta da shi da wannan Gurgun Bahagon Bala, duk wanda Allah ya ba nasara, ina jin ɗan Yalon Wuta Wuta shi ma zai karɓa. Sannan ga Dogon Mamman, shi ma Dogon Mamman ya riga zan kadara yanzu, ya riga zan kadara a nan gidan. To fa in ka taho ba za ka yi bugun gaban cewa kai gwani ba ne, sai dai in ka tsallake, saboda Dogon Mamman shi ma yanzu ya zan kuɗi a nan, saboda shi ake bugu a samu kuɗi. A nan nake ce muku mun kawo ƙarshen wannan tattaunawar. Mu haɗu da ku ya jima misalin ƙarfe 8 na yamma idan an yi wasa an tashi. Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya nuna muna lokaci. A nan nake ce muku mu haɗu da ku zuwa anjima, da fatan Allah ya ba mu wuni lafiya. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.